Masu kallon mu, za ku saurari labaran Matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnan Kano ya bayyana cewa shugaban masu garkuwa da mutane a jihar Taraba ya tafka babban kuskure da ya zo jihar Kano. Ƙungiyar CAN ta yi kira ga shugaban ƙasa da ya dakatar da ƙungiyar Fulani Miyetti Allah. Shugaban ƙasar Amurka ya ce ko an sami yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Amurka da ƙungiyar Taliban, dole ne Amurka ta ajiye sojojinta a ƙasar. Kayan labaran kenan kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran. A yau muna 2 ga watan Muharram, shekarar 1441 bayan hijirar Manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumban 2019. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa shugaban masu garkuwa da mutane na jihar Taraba, Hamisu Bala, ya tafka babban kuskure da ya shigo jihar Kano. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da yake ganawa da manema labarai a garin Yola da ke jihar Adamawa a jiya. Ganduje ya ƙara da cewa babu wani mai garkuwa da mutane da ya isa ya shigo jihar Kano ya shafe sati ɗaya ba tare da an kama shi ba. A cewarsa, an kama masu garkuwa da mutane da dama a jihar Kano, kamar yadda aka kama masu garkuwa da magajin garin Daura a jihar ta Kano. Rahotanni daga jihar Kaduna sun tabbatar da sakin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Zaria da ke jihar Kaduna tun bayan da masu garkuwa da mutane suka sace shi. Ɗan majalisar an sace shi ne dai a safiyar Juma'a a titin Zaria zuwa Kaduna, wato a ƙauyen Farkwai ke wato ƙauyen Farkwai, kamar yadda rundunar 'yan sandar ta rawaito. Wani wanda ya ga ɗan majalisar, wanda bai yarda an bayyana sunan shi ba, a zantawar shi da manema labarai ya tabbatar da sakin ɗan majalisar bayan sallar isha'in jiya. A cewar shi, ba ɗan majalisar kawai aka saki ba, sai dai bai san ragowar mutanen da aka saki tare da shi ba. Haka zalika ya bayyana cewa bai san adadin kuɗin da aka biya ba kafin sakin nashi. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa za ta shigar da yaren Fulatanci cikin tsarin koyarwa a makarantun jihar a ƙoƙarinta na fara aikin gina rugage mai girman hekta 300 a faɗin jihar. Gwamnan jihar Bello Matawalle shi ne ya bayyana hakan a garin Gusau a lokacin da yake karɓar baƙuncin masu ba da shawara kan yadda taswirar shirin gina rugagen zai kasance. A cewar gwamnan, yaren Fulatanci yare ne da ya yi fice a wasu ƙasashen Afirka aƙalla sama da 20. Gwamnan ya ba wa hukumar ilimi na jihar da su umarni da su fara aikin shigar da yaren cikin tsarin koyarwa, wanda hakan zai taimaka wajen kawo ci gaban tare da ɗaukaka yaren a faɗin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Wasu mahara da ba a san ko su waye ba sun kai hari cikin al'ummar jihar Taraba. Mazauna yankin sun ce maharan sun shigo ne daga jihar Benue, inda suke zaton harin na da nasaba da rikicin ƙabilancin da ya addabi jihar. Shaidun gani da ido sun tabbatar wa jaridar Premium Times cewa maharan sun shiga garin Takum a safiyar jiya, inda suka buɗe wuta tare da hallaka mutane da dama. 'Yan sanda da masu ba da agajin gaggawa sun tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ba su bayyana adadin wanda suka hallaka ba. Cikin sanarwar dai, rahotanni sun bayyana cewa masu jami'an sintiri na jihar sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 14 ne a harin da aka kai a jiyan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labaran Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, Za kuma ku iya bayyana ra'ayinku a lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗaura bayan kun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta yi kira ga Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya dakatar da ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah don tunkarar yaƙi da masu garkuwa da mutane a faɗin Najeriya. Haka zalika ƙungiyar ta CAN ta yi kira da shugaban ƙasa da ya dakatar da shirin gina rugage a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne ta bakin shugaban ƙungiyar Samson Ayokunle, inda ya bayyana cewa taron da suka gudanar a jihar Lagos ya biyo sun yi shi ne biyo bayan kwamitin da aka kafa kan tabbatar da shirin gwamnatin tarayya na gina rugagen Fulani a faɗin jihohin Najeriya. A nan kuma ƙungiyar 'yan uwa musulmi mabiya mazhabar Shi'a sun kira da su fito su ci gaba da zanga-zanga don neman a saki jagoransu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky tare da watsi da umarnin rundunar 'yan sanda da ta ba su. Ƙungiyar sun ce umarnin da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan ya bayar cewa a tarwatsa su a dukkanin shirye-shiryen da suke ƙoƙarin gudanarwa da suka shafi wato da suke gudanarwa a faɗin ƙasar nan abu ne wanda ba zai yiwu ba a cewar su. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Ibrahim Musa ya sanya wa hannu a jiya. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da muƙarrabansa sun hana ƙungiyar gudanar da al'amuran addini da suka saba gudanarwa, musamman a watan Muharram na farkon shekarar nan da suka saba yi a dukkanin shekara. Sai ƙetare.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka za ta ci gaba da ajiye dakarun sojojin ƙasar a Afghanistan ko da an kammala yarjejeniyar zaman lafiya. A cewar Donald Trump, ya zama wajibi Amurka ta ci gaba da barin dakarunta a ƙasar saboda ɓacin ranar. Shugaban ya ce muddin aka sake kai farmaki a kan dakarun nata, to fa za ta ƙaddamar da runduna mafi ƙarfi fiye da na baya. Donald Trump dai a bayaninsa na nuni da cewa ƙasar Amurka a shirye take don ganin ta kawo ƙarshen yaƙin Taliban da ya shafe aƙalla shekaru 20 ana gudanarwa. Saboda haka ne Amurka take nuni da cewa tabbas za ta kawo ƙarshen wannan gwabzawa da aka yi fama da shi a tsawon shekaru 20. Amma sai dai 'yan ƙungiyar Taliban ɗin sun ba da haɗin kai kamar yadda ƙasar ta Amurka ta buƙata. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga wani bitar labaran da kawai kuka ji. Kun ji cewa gwamnan jihar Kano ya bayyana cewa shugaban masu garkuwa da mutane a jihar Taraba ya tafka babban kuskure da ya zo jihar Kano. Haka zalika kun ji cewa ƙungiyar CAN ta yi kira da shugaban ƙasa da ya dakatar da ƙungiyar Fulani Miyetti Allah. Kun ji cewa daga ƙetare kun ji cewa shugaban ƙasar Amurka ya ce ko an sami yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Amurka da ƙungiyar Taliban, dole ne Amurka ta ajiye sojojinta a ƙasar. A madadin dukkanin wanda suka taimaka don ganin labaran ya kawo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto nake Ahmad Aisam nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.